Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, barkamu da haɗuwa a cikin sabon bidiyon mu a yau. Kamar yadda kuka gani, mun rubuta a thumbnail na bidiyo yadda waya take taimakon rayuwar mutane. Na san wasu da dama sun san wannan hanyar, amma kuma wasu ba su sani ba. Ga duk wanda bai san wannan hanyar ba, gaskiya ya kamata ya san wannan hanyar, saboda hanya ce mai matuƙar muhimmanci. Da dama da mutane ba a amfani da abin sosai, amma yanzu kasancewar da dama mutane ana yin amfani da abin, to ya sa ma da abin ya faru za ka ga kusan abin da ake dubawa kenan. Kafin mu je ga bidiyon mu, muna tunatar da kai, in baka danna mana subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe, ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, yanda daga zarar mun sa bidiyo za ka ga bidiyon kai tsaye. Sannan muna roƙonka ka danna mana like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa mu binciko wasu sirrika a cikin intanet masu amfani a wannan tasha. Mun gode. Akwai abubuwa da yawa da suke barazana wa rayuwar ɗan adam, kamar su cututtuka, damuwa, haɗarurruka. Ubangiji Allah tsare mu, ka kare mu, ka kiyaye mu gabaki ɗaya. Akwai wasu lokuta da za ka ga mutum lalura ta cin masa a wani guri ko haɗari ko wani abu. Yayin da wasu suka zo taimakon shi, suke ƙoƙarin cire layin shi su duba wani lamba. Za ko wayan tana security, za ka iya ganin ba ma lambobi a kan layin, domin duk mutane yanzu suna sa lambobi a Google account domin kada a rasa su. To shi yasa muka ga ya dace mu kawo wannan hanyar, wanda insha Allahu in dai aka ɗauki wayan mutum za a samu duk wani detail da wani irin larura ce take damun shi da wasu dai bayanai da dama a kan shi, ko da wayar tana kulle. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Da farko abin da za ka fara yi, za ka zo ka shiga cikin contacts ɗinka, lambobin wayarka. Bayan ka shiga, zai nuna maka ɗigo-ɗigo guda uku haka a nan can sama gefe, sai ka taɓa ɗigo-ɗigon guda uku. Daga nan ma zai nuna maka groups, sai ka taɓa groups ɗin. Ga nan ICE emergency contact, ga nan zero ba komai, to sai ka zo ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi, ga nan daga sama zai nuna maka edit, sai ka taɓa edit ɗin. Daga zaran ka taɓa edit ɗin, ga da ICE emergency contact na ya buɗe maka, sai ka danna add members, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, to yanzu zan gwada da lambobi dai cin da gwaji za mu yi. Gashi nan wani AAA, zan ɗauki kamar lamba uku, ga Abba Gama, ga Abba Media Bichi. To sai yanzu sai ka zo ka danna gurin done, ga can a sama. To gashi nan lambobin da ka saka, wanda na zaɓa ni ne misali da su, ga su nan guda huɗu. Sai ka zo ka yi save a sama. To gashi nan ya yi saving. Ok, shi kuma na biyun, shi ma za ka je ka shiga contacts ɗinka kamar yadda muka nuna. Za ka shiga ICE emergency contact ɗin. Bayan ka shiga, shi kuma zai nuna maka gashi nan emergency medical information, sai ka shiga. Bayan ka shiga, gashi nan medical condition. Duk da dai bani ba likita bane, za mu iya cewa kamar wani irin yanayi mutum yake tsintar kanshi. Misali kamar bara mu sa kamar idan ina tafiya, jiwa tana, jiwa sorry, tana ɗauka na. Sai allergies, kamar wani irin rashin lafiya. To bara dai mu misali kawai ko da kamar ulcer. Sai current medication, asalin magungunan da mutum yake amfani da su. Mutum zai iya zuwa ya rubuta kamar omeprazole. Misali gashi nan omeprazole. Sai blood type, kaman group O negative ma dai komi, ko kuma gashi nan azaza, mutum zai iya saka wani abu, wani bayani na daban akan lalurar da take damun shi, sai ya zo ya saving. Yawa, to gashi nan kam abu gashi nan ya shiga. Yawwa, to yanzu ga wayan mu nan a cikin security. To yanzu daga zarar an zo an taɓa emergency ɗin nan, to gashi nan duk abubuwan da muka sa sun hau. Nan abu na farko, in ka taɓa, ga emergency contact na wanda za a kira da gaggawa. Shi kuma daga nan ƙasa da an taɓa emergency ɗin, gashi nan daga nan ƙasa Kai tsaye bayanai zai fito na abubuwan da suke damun mutum da irin magungunan da yake sha, da dama yana da larurar lokacin ne ta same shi. To daga nan za a san makaman ma taimakon da za a iya fara yi mai. Mun gode tare da kasancewa da tashar mu DG Natech. Muna muku fatan alkhairi. Sannan ga duk mai tambaya ko kuma bai gane wani abu ba, zai iya yin comment a ƙasan bidiyon. Sannan muna roƙon alfarma da Allah ka danna mana alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode.